Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha ta mai albarka za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Mijin Jalila. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Mijin Jalila ya ƙunsa. Mijin Jalila, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Surutu take ta famar zubawa, kanwar ta mai bi mata Hadiya bata damu ba da tana sauraron ta ko bata sauraron ta. Ita dai ta amayar da abin da ke cikinta shine damuwarta. Hadiya sai dai ta ce mata iko a'a ko um. A haka suke tafe suna trekking zuwa highway don taron commercial vehicle zuwa makaranta. Hadiya bayan particular answers ɗinta da take bata bata canza su ba. Har sai da suka kusa kaiwa highway za su yi crossing lokacin wani mai navy blue ɗin Oasis ya zo ya wuce su. Ya hau kan highway ya nufi inda za shi. Sai a lokacin Hadiya ta yi magana ta ce, "Jalila, mai motar nan fa kaki yake sawa." Ba tare da ta kalle ta ba, a hankali kwance ta ce, "Ina ruwanki? Motar shi tinted amma har kin hango shi." Ta ce, "Wallahi da gaske nake faɗa miki, kaki yake sawa." Ba tare da wata damuwa ba Jalila ta ce, "To wai ina ruwanki? Ya sa barak idan ya ga dama." Hadiya ta yi banza da ita, ta san idan ta biye mata za ta iya ɓata mata rai. Kamun su kai makaranta, suka yi crossing hanya suka tare mini bus suka shiga, wanda zai sauke su a ƙasan flyover, daga nan su samu keke napep ya kai su school ɗinsu da ke Kumasi Road. Jalila na SS2, Hadiya kuma na JSS2. Suna shiga school sai ga Ni'ima ta fito daga class da sauri. Da yake akwai windon da ke facing school gate ɗin. Ta hango su tana ƙarisowa suka runguma juna cikin murnar sake ganin juna. Bayan musabaha da Ni'ima da Hadiya suka yi, sai Hadiya ta kama hanyar upstairs, a can class ɗinsu yake. A secondary section ajin su Jalila ne kaɗai yake downstairs, saboda sun fi kowane class yawa a school ɗin. Su 5 ne a ajinsu. Ni'ima da Jalila suna ta fara'a wa junansu. Ni'ima ta ce, "'Yan mata, yaya weekend?" Jalila ta ce, "Lafiya ƙalau, lazy girl." Ta ce, Weekend ai yayi daɗi, Allah ya shirye ki, ya su mama?" Ta ce, "Laulau, ya su Ruƙayya da Ihsan da Muhammadu Gali?" Ta ce, "Suna nan ƙalau. Baka ce ya Faruk ba." Jalila ta murguɗa mata baki cikin tsokana ta ce, "Sai dai sarkin garinsu." Suka fashe da dariya, ta ce, "Kin manta ne? To ni bari na tambaye ki. Ya Khalifa?" Ta harare ta ta ce, "Ban san shi ba." Ni'ima ta ce, "Ke dai kika sani. Kina son shi fiye da tunanin mai tunani." Jalila ba ta so su ci gaba da maganar Khalifa ta ce, "Ke, mu tafi class." Ni'ima ta yi dariya ta ce, "Ai dole ki ce a tafi saboda baki son gaskiya. Mu dai 'yan bayan Khalifa ne, nan ba da jimawa ba za mu kai ki Sokoto." Jalila ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo." Suka kama hanya suka wuce class. Suka yi hirar su zuwa ɗan wani lokaci. Bayan an gama first period, Ni'ima ta matso dab da Jalila. Ta ce, "Wai kun sake samun rashin jituwa ne da ke da Khalifa?" Jalila ta ce, "Ki bar shi, ya cika rainin wayo ne. Ban san me yasa Khalifa ya raina ni ba, ina yi mishi abu kaɗan sai ya ji haushi. Sai kawai ki je mu a break." Ni'ima ta ce, "Ai sai da na ayyana a raina kun fiye rikici da ke da shi. Amma kuma wannan shine soyayyar gaskiya." Jalila ta yi tsaki ta ce, "Ke kika ga true love, kina ji wai yana faɗa min zai auri wata cousin ɗin shi? Allah dai ya sa wasa yake mun. Wai gayan nan saboda rainin hankali har yake faɗa min hankalin shi a kwance. Ki ji ikon Allah fa." Ni'ima ta ce, "To menene a ciki? Shekarar shi 30 ba, ke kuma kina da shekara 17. Sai yaushe kike tunanin zaki aure shi, ko so kike yi ta zama a haka yana jiran ki? Sa'anninsa suna tun suna making family, ke kuma gashi kin ce ba daga gama secondary zaki yi aure ba." Jalila ta ce, "An so na tabbata a irin son da nake wa Khalifa da ni ce zan iya jiran shi. Anya ma wai yana so na kuwa? Ina mamakin wannan abin da ke faruwa. Kuma mu mun ce min yayi yana nan zuwa ya ganna a ƙarshen month ɗin nan. Best day on my life. At least za mu ga juna da ni da Khalifa. Shekarunmu 2 kenan muna dating." Ni'ima ta ce, "Da gaske zai zo?" Ta ce, "Haka dai ya ce min. Allah dai ya kai mu." Ta ce, "Amin."
Me kika shirya mishi? Tana rufe baki sai ga malami ya shigo. Ya ma ɗan yi jinkiri, Jalila ta ce, "Ki bari idan malamin ya fita zan faɗa miki." Suka mayar da hankalinsu ga karatu bayan ɗan jawabin da malamin ya yi sa suka firfito da notebook ɗinsu. Ya yi musu dictating notes. Jalila duk ta ƙosa ya fita ta faɗa wa Na'ima abin da take shiryawa. Sai dai tun kamin period ɗin ya ƙare sai ga next teacher ya tsaya ya ƙiƙam a bakin ƙofa. Yana jira a yi ringing malamin da ke ciki ya fita, shi kuma ya shiga. Motsi ɗaya biyu sai Jalila ta duba time ɗin da ke hannunta. Bayan malamin ya fita, class rep ɗinsu ya bi bayan malamin don kiran malami na gaba. Sai aka yi rashin sa'a ranar bai zo ba. Good news kenan a wurin student. Teacher bai zo ba. Nan da nan Jalila ta yi completing notes ɗinta. Ta dawo da dubanta ga Ni'ima wacce take ta jiranta ta kammala notes ɗin. Ta ce, "Muna magana, me ma kika tambaye ni?" Ta ce, "Ban sani ba, kina sane kike tambaya ta." Ta ce, "Ke fa mutum ne wallahi, sai na ce ma na fasa faɗa miki." Ta ce, "Kar Allah ya sa ki faɗa, dama baki ga dama ba ne, da Allah wai me kike shirya masa ne?" Jalila ta ce, "Yanzu dai ba wani abu. Akwai dai wani riga da skirt da aka ɗinka mana ni da ƙannena. Atamfar ba laifi, tana da ɗan kyau. Last week ɗin nan na fara sawa. So na aje ta, ita zan sa idan zai zo. Na zaɓi mayafin da zai shiga da shi, har na ga haɗuwar da zan yi ranar. Hatta cosmetic da inner wears ɗin da zan sa ranar na ajiye su a side ɗaya kar a samu heat. Amma ina so na siya sabon takalmi. Cousin kuma ta ce za ta mai girki. Kin san I'm not that family with cooking. Ba wai don ban iya ba, kawai dai na tsani girki ne. Idan akwai aikin gidan da na tsana to shine girki. Gidan su kaka zan je na ajiye shi na siya sabon turare saboda Kali." Ni'ima ta ce, "Ai na riga na faɗa miki. Kina son Khalifa fiye da tunaninki ke kanki. Ba ma tunanin wani ba." Ta ce, "Na sani. Ba sai kin faɗa min ba, okay?" Ta ce, "Ke ki min shiru, ban san iya yi, ya isa haka. Yanzu dai ki tabbata kin shirya wa Khalifan mu better, kin gane dai ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Hmm." Ba wanda yake saka musu baki idan suna hirar su. Jalila ta ɗaura kanta bisa desk tare da lumshe idanuwanta. "I love you, Khalifa, you my one and only. Habibi, looking forward to your arrival." Ni'ima ta tura mata idanu, yau tana ganin ikon Allah. Akan mutumin da bata taba gani ba, amma duk ta bi ta ruɗe, gashi ya girme ta da kusan shekara 13. Ƙiris ya rage ya haife ta, haɗuwan Facebook, amma duk ta ruɗe akan shi. A wurin ta Khalifan ta ya fiye mata kowa kyau, duk kuɗin gayu, haɗuwarsa, kyawunsa, darajarsa da ficen family name ɗin mutum bai isa Jalila ta kula shi ba. Khalifa ya fiye mata kowane namiji. Matukar ke ƙawarta ce to sai kin san Khalifa. A gidansa hatta mamanta ta san sunan Khalifa a bakinta. Ba ta iya kwana ba ta ce ma wani Khalifa kaza Khalifa kaza ba. Har sai da mamanta ta gaji ta fara mata faɗa sannan ta rage, amma fa bata daina ba, tana cikin. Aka share wannan month ɗin Jalila ko waya ba su yi da Khalifa ba, sakamakon ɗan ƙaramin saɓanin da suka samu. Khalifa yana fama da girman kai da alfahari, ita kuwa Jalila tana fama da faɗin rai da gadara.
Gani yake tunda shi ke gaba da ita, ita ce ya kamata ta kira ta bashi haƙuri. Ita kuma gani take ita ce mace tana da martaba, don haka shi ya kamata ya kira ta ya bata haƙuri. Idan ba haka ba sai dai su rabu. Gashi an yi one month bai kira ta ba, ita ma bata kira shi ba. Ko sun haɗu a Facebook kowa sai dai ya yi sha'aninsa. Ita kuwa Ni'ima kusan kullum sai ta tambayi zuwan Khalifa. Tana son abin da Jalila take so, amma sai dai ta ce mata he is busy, amma yana nan zuwa. Hakan kuma bai sa Ni'ima ta daina tambayar zuwan shi ba. Amsar ta ɗaya ne, yana busy amma yana nan zuwa. Ita kanta Ni'ima tana mamaki irin soyayyar Jalila da Khalifa, kuma ba a yi musu sulhu, da kansu suke shirya kansu. Sai da suka share wata 1 da kwana 9 sannan Khalifa ya cire girman kai ya kira Jalila. Lokacin da ta ɗaga wayar ta ga call ɗin Khalifa ne, ta ji wani farin ciki ya mamaye zuciyarta, har sai da gabanta ya faɗuwar mamaki. Cikin hanzari ta ɗaga wayar cike da farin ciki, amma kuma bata nuna wa Khalifan ba. "Hello," kai zaka ce bata yi magana ba. Khalifa ya yi shiru na kusan sakan 3 sannan ya ce, "Ya kike?" Ita ma sai da ta yi shiru na kusan sakan 3 sannan ta amsa mishi, "Lafiya ƙalau." Maganar ta a ciccije ya ce, "Jalila, kin share ni. Kin tura gwamnatin Khalifa." Ta ce, "Khalili, har kana da bakin faɗin haka? Ban faɗi haka ba sai kai." Ya ce, "Eh dama, to ya za a yi ki faɗi haka? Bayan wannan ra'ayinki ne, idan na ce kin yi laifi sai ki dinga tuhuma na, kina so sai na faɗa miki abin da kika yi."
Sanka sanka, filla filla. Mu yi ta muhawara, yanzu haka za mu yi auren ki dinga yi min musu. Jalila ta ɓata fuska, musu kuma? Ya ce, "Of course musu mana, ban yi in faɗa ki ji ba." Abin ya bata haushi. Wato nufin shi ma bata da wadatacciyar tarbiyyar da za ta yi mishi biyayya kenan. Wannan ma har da iyayenta ya zaga, ba ni kaɗai ya zaga ba. Ta ce, "Malam, ba fa sa mana ranar aure aka yi ba. So for that matter ba za ka dinga gindaya min sharuɗa ba. Saboda menene za ka dinga making small mistake ka dinga yi min faɗa kamar wata 'yar cikinka? Ya kamata ka gane akwai babban bambanci tsakanin auren zumunci da auren bare. Ni ba wannan so ɗin taka bace da kake zagayewa ka dinga karantawa rainin wayo." What? Jalila, Khalifa ne fa. Cikin ƙuna-ƙuni ta ce, "To my love, ai kai ne. Don't know what to say. I'm sorry kaji." Dama abin da yake so ya ji ta faɗa kenan. Shi ya fi ƙarfin ya faɗa haka. Ya ce, "It's okay my love. Ya wuce, yanzu dai ya kike?" Ta ce, "Ƙalau ƙalau." Ya ce, "To dama zan faɗa miki, nan da 3 months aure na fa, an sanya date." Ta ce, "Na ji, Allah ya sanya alkhairi, zan iya ce maka sai an jima?" Ya ce, "Allah ya kai mu Jalila, na gane ba wai Jamila ba ce baki so saboda kishi, ni ne baki so." Cikin fushi Jalila ta ce, "Duk yadda ka faɗa haka ne. Idan ka ga dama ka ce ma ba na son ka, ko kuma ka ce ina cikin maƙiyanka. Shi ya fi maka. Duk abin da ka faɗa haka ne, bye," ta faɗa tare da yanke wayarta. Tana ta zuba tsaki, amma fa tana son Khalifa. Duk iya rashin fahimtar da za su samu, ko da bayan wata 5 ne sai sun shirya. Amma dai yau Jalila ta shaƙa abin da Khalifa ya yi mata. Idan ya kuskure ya fara auren Jamila, to ita kan ba za ta aure shi ba. Ai rainin wayo ne ta yi soyayya da shi lokacin da yake single ta kuma aure shi bayan ya auri wata. Tuf, lallai. Ba ta taɓa ganin Khalifa ba, shi ma kuma bai taɓa ganin ta ba, sai dai su yi chatting a Facebook da WhatsApp. Su yi exchanging pics, a haka kuma suna masifar son junansu. Bayan faruwar haka da kwana 7, Jalila da 'yar ƙanwarta Hadiya suna tafe suna hira. Jalila na ta zuba kamar kurna. Ba ta da matsala da a saurare ta ko kar a saurare ta, amma ƙa'ida ne sai ta bata labari. Suka isa highway don crossing, sannan su sake crossing ɗayan hannun. Tun daga nesa Jalila ta hangi wani gaye fari mai ɗan tsayi. Kamar yadda ta saba ganin Khalifa a pics ɗinsa, sai dai wannan ya fi Khalifa haske. Da sauri ta dafa 'yar ƙanwarta ta ce, "Hadiya, kalli Khalifa, gashi can da shi da wani guy a jingine da wancan babe ɗin." Hadiya ta ce, "Na gan shi, dama kun yi da shi zai zo ne?" Ta ce, "A'a. Ina tantamar ko shi ne ma, ƙasar wanda mu yi waya mun kwana 2. Ba na tunanin shi ne, amma fa da kamar wuya idan ba shi ba ne." Suka tsallaka hannu na farko, guy ɗin yana ta bin su da idanu. Jalila kuma bata fasa surutun ba, ta ci gaba da abin da take yi tare da kawar da kanta gefe. Jikinta ya riga ya gama bata Khalifa ne da abokinsa. Ta tabbatar da hakan ne kuwa bayan sun tsallaka suka tari minibus suka shiga. Shigar su ke da wuya shi ma shiga motarsa, abokinsa ma ya shiga seat ɗin gaba. Suka yi U-turn suka wuce, dama akwai wani U-turn kusa da wurin. Ya koma cikin gari. Girman kai ya hana shi ya yi mata magana, ya ganta 'yar ƙarama, duk da haka kuma yana son ta. Ita kuma faɗin rai ya yi mata katutu, ko kallon inda yake bata yi ba. Hasali ma juya ma side inda yake baya ta yi. Tana zuwa school ta ce wa Ni'ima, "Yau fa na ga wani kamar Khalifa na a hanya mu na zuwa school. Da wuya in ba shi ba ne." Ni'ima ta ce, "To kun dai yi magana ko?" Ta ce, "Ni ce zan mishi magana? Zai mutu kuwa. Garin mu fa ya zo sannan ya kasa min magana, sai ni ce sakarya sai na mishi magana." Ni'ima ta ce, "Da ni ce ko da na yi mishi magana, na ce malam aiko na ga kamar na san ka." Jalila ta taɓa baki ta ce, "Ji sokanci." Ni'ima ta ɗan duke ta a kafaɗa ta ce, "So kuwa kawai." Dukansu suka yi dariya. Bayan 3 days a hanyar Jalila da Hadiya na zuwa highway suka sake ganin mai wannan oasis ɗin nan ya zo ya wuce su. Yana zuwa ɗan gaba sai ya parking. Jalila na ganin motar shi ta wuce ta ce, "La Hadiya, ga mutumin ki." Ta murmushi ta ce, "Ai fa wai mutumina. Daga ce miki kaki yake sawa shikenan ya zama mutumina." Jalila ta ce, "Eh mana, wani ya ce ki dinga kalle-kalle."
Daidai lokacin suka isa inda motar tasa take. Suna isa ya winding glass ɗin motarsa. Ya ce, "Are you going my way?" Jalila ta ɗan kalle shi sannan ta ce, "Yes." Ya ce, "Shall we?" Ba tare da ta sake cewa komai ba ta kai hannu za ta buɗe ƙofar gidan baya. Ya ce, "No, you get into the front seat." Ta zagaya ta shiga, ya buɗe mata ta ciki.
Ta shiga da sallamar ta ya amsa mata, sannan ta gaishe shi cikin harshen Hausa. Shi da Turanci ya yi mata magana, sai ta mayar mishi da harshen Hausa. Ga mamakinta kuma sai ta ji ashe ya iya. Bayan sun hau kan highway sun fara tafiya ya ce, "Sunana Abdulhakam, amma za ki iya kirana da Uncle Abdu. Uncle Abdu Abdulhakam Muhammad Ja'afar." Idanun Jalila na kan highway ta ce, "Sannu." Ya ce, "Na gode." Ya ce, "Duk sanda zan gan ku ku biyu nake gani, ‘yar uwarki ce?" Ta ce, "I, ƙanwata ce." Ya ce, "To ke ya sunanki?" Ta ce, "Jalila, ƙanwata kuma Hadiya." Ya ce, "Ya yi kyau, bari in sauke ku a makarantar sai na wuce aikina." Suka ci gaba da tafiya inda yake ta ba su Jalila labari game da rayuwar karatun shi, yana ta ba su courage. Sun ɗan yi hira sannan ya ijiye su a bakin school ɗin ya wuce. Jalila ta ji daɗi sosai, ya yi musu kirki. Sa Khalifa fa kuwa yana can yana jiran kiran Jalila ta bashi haƙuri. Ita kuma ta ce ba yadda za a yi ta sake kiran shi. Shi zai kira ta ya bata haƙuri, ya ɓata mata rai. Soyayyar Jalila da Khalifa fa sai su. Yana can yana shirye-shiryen aurensa da Jamila, ita ce zaɓin da iyayen shi suka mishi. Amma shi har ga Allah Jalila yake so, yana da burin aurenta. Yau sati 3 kenan da haɗuwar su Jalila da Uncle Abdu, amma har yau ba su sake haɗuwa ba. Da kusan kullum sai sun gan shi idan za shi wurin aiki, amma yanzu kuma sun daina ganin shi. Tun bayan da ya ba su lift, sai dai Jalila ta taɓa ganin motar shi ta zo ta wuce ta layin su da yamma, amma ta san bai gane ta ba, kuma bai zama dole ya riƙe fuskar ta ba. Haka ita ma bata kalli fuskar shi ba bare idan ta gan shi a gaba ta gane shi. Motar shi da plate number ɗin shi ne kaɗai take ganewa, amma ko sa mata wuƙa za a yi ba za ta gane shi ba idan suka haɗu a hanya. Hakan ya sa ko kallon side ɗin da motar take ba ta yi ba, ta ci gaba da tafiyarta. Jalila da Khalifa sun share kwanaki masu yawa ba tare da sun yi magana ba, kuma a haka da ɗaya zai kira ɗaya so za su yi, sai dai kowa jiji da kanshi ba zai bari ya kira ɗayan ba. A haka har su Jalila suka yi first term suka yi hutu, sai da suka yi resuming sannan Khalifa ya kira ta. Wani farin ciki mara misaltuwa ta ji yayin da call ɗinsa ya shigo wayarta. Hannunta na rawa ta ɗaga wayar ta kara a gefen left ear ɗinta. "Hello?" Ya amsa mata da hmm. Ta ce, "My love, I miss you." Shi ma haka ya faɗa mata. Sannan ya ce, "Jalili, wai kin daina sona ne?" Ta ce, "Me ka gani, my love?" Ya ce, "You don't care about me anymore. Ko ki kira ni ki ce min happy marriage life." Jalila ta zaro idanu waje tare da ɓata fuska. Duk da ba wai yana gani ba ne, ta ce, "Wai da gaske kake kayi aure, Khalili?" Ya ce, "Jalili, me zai sa na yi miki ƙarya? Wallahi na yi aure last week. Ko na ba amaryar wayar ku gaisa ne? 'Cause na riga na faɗa mata muna yin aure zan aure ki. Ta ce har kana wallahi, ni fa duk a zato na wasa kake mun." Ya ce, "Kin taɓa jin inda aka yi wasa da aure? Na ba ta wayar ku gaisa ne?" Wani mummunan kishi ya ziyarci zuciya na. Ta ce, "Khalifa." Ya ce, "Na'am, Jalila." Ta ce, "Matarka tana buƙatar shan zagi." Ya ce, "What do you mean?" Ta ce, "Kar ka kuskura to ko a mafarki ka ce za ka bani matarka mu gaisa. Don za ta sha zagin da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa sha ba. Ko don ka gani ƙaramar yarinya ce shi yasa ka raina da irin haka. Bari ka ji Khalifa. Ni Jalila na yi maka alƙawarin duk daɗi, duk sanyi, duk tsanani, duk wuya, duk so, duk ƙiyayya, duk tsanani ba zan taɓa auren ka ba. Ko da zan mutu kuwa, Allah sai ya saka mun. Na ɓata lokacina da kasa ne a kanka, amma shi ne ka je ka yi aure. Bye," ta faɗa cikin tsawa tare da hanging. Tana aje wayar Khalifa ya sake kiranta. Za ta so ta amsa, tana son shi fiye da tunaninta, amma ya zama dole ta kiyaye shi. Ita ya ɓata mata lokaci, amma ya je ya auri wata yana mata ƙaryar cewa wai dole iyayen shi suka mishi ya aure ta. Bayan 3 miss call ɗin da ya yi mata sai ga text message ɗinsa ya shigo wayarta. Sai da ta kusa minti 5 sannan ta ɗauki wayar ta buɗe. Ta fara karanta saƙon kamar haka. "Jalila, ban ce dole ki aure ni ba, kuma ban ce dole ki ci gaba da sona ba. Amma ki sani kamar yadda ni ne first love ɗinki, haka ya zama dole na zama mutum na farko da zai fara ɗanɗana daɗinki. Yadda ni kika fara so, ya zama dole da ni za ki yi losing virginity ɗinki. Matuƙar kika ce ba za ki aure ni ba, ba wanda ya isa ya min shishshigi a harkar rayuwarki, saboda ni na raine ki a soyayya." Ta gama karantawa cike da raini irin wanda ke tsakaninka da mace idan ka ce kana son ta.
Ko da kuwa kai ka yanke wa ƙasa cibi.
To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.